Annabi ya ji, annabi ya ce, annabi ya ce ni ne birnin ilimi, Aliyu kuma shine ƙofar ilimin. Sai ya ce to idan Aliyu shine ƙofar ilimin, annabi shine ɗakin ilimin, Shehu Ibrahim shine kyauran kofan, ba dan shi ba kofan ba za ta tsaya ba. Shi kuma wani majzubi na Shehu Tijjani da wannan ta dube shi sai ce idan annabi ne ɗakin ilimin, Aliyu shine kofan, Shehu Ibrahim kuma shine kyauran kofan, to Shehu Tijjani shine labulan kofan, sai an daga za a shiga. Shi yasa wani yake cewa maliya fil kauni suwar rahmani wal Mustafa wa Ahmad Tijani wa Shehu Ibrahim zul ma'arifi amatani Allahu ala irfani. Shikenan. Ai malam, Allah fa ya gama fa da ya bamu Shehu Ibrahim, ya bamu Shehu Tijani. Wallahi kar ka nemi wani abu. Waye muke jira a gaba in ya zo? Mahadi. To Mahadi idan ya zo almajirin Shehu Tijjani ne. Shehu Ibrahim ya ce kuma in Mahadi ya zama almajirin Shehu Tijjani, ni ma almajiri na ne. Ai Shehu, ai me Yaƙutatul Farida ya gaya mana, wa ya huzu hal mahadiyu inda zuhurihi. Mahadi ma zai karɓi ɗariƙan nan lokacin da ya bayyana. Shehu Ibrahim ya ce urajji ni kal mahadiyu aunan wa murshidan lahu kulla waqtin fi rilaya. Da izini na fa duk inda Mahadi zai je da izini na ne, duk yawon da zai yi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi ya. To irin wannan Shehu Tijanin fa da ake magana shine fa Allah ya bamu abu a wannan watan. Allah ya bamu Shehu Tijani. Shehu Tijani balarabe ne. Shehu Tijani ba balarabe ne irin sauran Larabawa ba, balarabe ne ba Quraishi. Huwa rajulun qurashiyun arabiyyun. Shehu Tijani namiji ne ba na mace ba. Kuma Shehu Tijani ba Quraishi ne a cikin Larabawa. Ka san duk ƙarshen ɗaukakan Larabci to a kira ka kai ba Quraishi ne. Kaga Qur'anin nan da muke karantawa yaren Larabci ne, amma yaren Quraishanci. Shi yasa Sayyidina Usman ya rubuta Qur'ani da yaren Quraishu. Yaren Quraishu ita ce take ɗaukan yaren duk duniya gaba ɗaya. Yanzu zan tambaye ka da Allah, ina magana da kai sai na ce maka i, ba Hausa na yi ba ko ba i? A nan Zariya e, a Katsina da Kano i, ko ba haka ba ne? Sai ina magana da kai sai na ce maka na'am. Wannan da Kano da Zaria da Nufanci da Bayarbe da Kakanda da Bature duk yaren na'am ya kama ko bai kama ba? To sai ka zo kai haka, Allah na yi niyyar sallah kamar yanzu da za mu yi magaruba, Allah na yi niyyar sallar magaruba na wata da farin salatul magharibi fardun, Allahu akbar. Sai ka kama bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai me? Bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Sallan ka tayi. Raka'a na biyu bayan ka gama Fatiha, wala dallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, na'am, Allahu akbar, tayi. Qur'ani ne ko ba Qur'ani bane? Ai fakara umma ta yassara ne. Eh, Qur'ani ne, gashi kuma yaran mu ne. Na'am, Qur'ani ne, gashi kuma yaran mu ne, amma Qur'ani ne. Wallahi ko yanzu kai sallah da shi Allah ya karɓa, tunda harafin Qur'ani ne. Ai fakara umma ta yassara aka ce. To ashe kenan wajen sallan ma in ba don muna neman falala ba, to ga sura mai sauƙi haka. Idan ka tashi ka gama, ka tashi ka zo sallan ka, bayan ka gama Fatiha, wala dhalin, amin, bismillahir rahmanir rahim, qaf, Allahu akbar, tayi. In ma ka rantse da kafu ma, ba na ganin ma in kai sallah da kafu ma za ka yi sallah da suran da ta kai kafu. Domin kafu ɗin nan da kake gani, kahuwo ko ba shine Alqur'ani ba? Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin bugawan numfashin manzon Allah. Sai da ya rantse da ƙarfin numfashin bugawan manzon Allah sai ce wal Qur'anul Majid. Saboda kaga.